Assalamu alaikum. Wato a yau ne aka shiga kwana na shidda a wannan yaƙi na ƙasar Iran da Isra'il da ƙasar Amurka, a inda ana can wato har yanzu dai babu zancen sulhu, babu zancen tsagaita wuta, ana ta musayar hare-hare, a inda aka ana ta kai wa juna hare-hare. Wato akwai wani abu da ya ɗau hankali a inda ita wato IRGC, wato ita hukumar ƙasar Iran, wato dakarun ƙasar Iran kenan, inda suka fito suka wani furici mai ɗaukan hankali, a inda suka ce za su kai attack wa cibiyar nuclear bomb ko kuma nuclear weapon na ƙasar Israel inda har aka ci gaba da wannan yunkurin kifar da gwamnati mai ci na wato Islamic Republic. Wanda yake wannan abu ya biyo baya a lokacin da aka zaɓi ɗa wato ga shi marigayi a Khamenei, Imam Khamenei, a wato Mujtaba Hussein Khamenei kenan, a inda aka ga ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya fito ya ce to haka za su yi ta wa shugabancin ƙasar Iran ɗauki ɗaiɗai, shi ma wannan ɗan da aka naɗa shi ma za su ta ce idan a Isra'il suka sake suka kai mai attack, to za su yi wani abin da wato dama suna sane da inda nukiliyar ƙasar Isra'il take, za su kai ma wajen attack. Kar ku manta, bai zama ɓoye abu yanzu ba, duk da ita ƙasar yan dama ta daɗe da fito da bayanai akan wato in nuclear site ɗin ƙasar Isra'il suke a nan Dimona. Dimona wani wuri ne da yake a Negev, wato Sahara, dajin Negev, wato a nan ne wurin da nukiliya abubuwa na ƙasar Isra'il suke, a inda ita su IRGC ko kuma dakarun ƙasar Iran suka ce in dai har suka kai ma sabon supreme leader attack ko suka kashe, to su kuma za su kai attack a cibiyar nukiliya na ƙasar Isra'il a su harba. Wanda yake a kowa ya riga ya sani ma'ana idan aka harbi inda nukiliya abu yake, in dai har aka samu wannan wuri, to ba da yake ba, ba iya ƙasar Isra'il zai affecting ba, zai affecting duk ƙasashe da suke kusanci da wannan. Shi yasa shi nukiliya yake da haɗarin gaske. Sannan kuma wato wannan abu ba zai haɗa ido ba a Gabas Tsakiya. So all the time mu muna kallon abin da zai haifar yaƙi, abin da zai haifar wani action aka ɗauka, abin da zai haifar, wanda ke mun yi bidiyo, za mu ci gaba da faɗa, duk da wasu ba sa fahimta abin da ake faɗa, shirme suke yi da kuma nuna jahilci akan wasu abubuwa. Ga su duk abin da muka faɗa yana faruwa, abin da muka yi hasashe, analysis ɗin yana faruwa. Analysis ɗin muna yi ne akan me zai wani in aka yi kaza me zai haifar. A mariga mun faɗa, mun ce wannan wato faɗa da za a yi ko kuma wannan yaƙi da za a yi ba zai haifar da Gabas Tsakiya ɗa mai ido ba. Gashi mun fara gani ana mai kawa da wabi, ana hare-hare, wanda ke mun ga akwai wato akwai yiwuwar su ƙasashe na Gulf, wato ƙasashen Laraba, idan aka ci gaba da kai masu attack, wato zai yiwu su haɗa kai su ma su fara mai da martani. Mun ga abin da ya faru jiya, an kai wa ƙasar Turkiya attack, wanda yake kuma ita kusan Turkiya tana cikin NATO, kuma NATO idan ka ƙasa ɗaya ka taɓa da yawa, ka taɓa kowanne. A ina yin ga muku akan Turkiya ƙasa ce mai wayo, tana cikin ƙungiyoyi daban-daban, ba ta so ta samu matsala da kusan ai kusan ana ta tambaya ma me yasa Iran ba ta kai wa Turkiya attack ba, wanda yake mun riga na riga na muku bidiyo na sanar ku dalili. To a abubuwa da suke faruwa kenan, wato abin da ya jawo ƙasar Iran ta yi wannan, dan na ga wani ya ma turo min wannan tambaya, abin da ya jawo ƙasar Iran ta yi wannan furci na cewa za ta kai wa ƙasar Isra'il attack a cibiyar nukiliya ɗinta, wanda ke a kwanaki kafin a 12 day war, a Iran ta ce tana da taswira kuma tana da sirrin intelligence na inda nukiliyar ƙasar Isra'il yake. Amma ko yake mun san cewa duk idan ka kai wa ƙasa ma ƙasa attack a nuclear site ɗinta, wato tankar ka kai mata attack, za ta iya ita kuma za ta iya mai da martani da wannan nuclear ɗin. To kaga wato abu ba zai kyau ba. Na farko, ita Iran za ta kai mata attack a nuclear site, za ta tashi wasu nuclears ɗin, za a tarwatsa Isra'il. Sannan ita kuma Isra'il za ta iya sakan waɗannan nuclear ɗin su kuma gaba ɗaya, kaga an za a tashi Gabas ta Tsakiya, wanda zai iya jawo yaƙin nuclear da sauransu. To amma ita Iran ta ba da condition na yin haka in dai har aka taɓa Khamenei, oh, sorry, aka taɓa ɗansa, Wato Mujtaba Khamenei, wanda aka naɗa kwanan nan, za ta kai hare-hare a wannan yanki. To wannan abu da yake faruwa kenan, wanda ke mun gani a ƙasashe da yawa suna cikin wannan abubuwa, a duk da dai su a ƙasashen Laraba ba su mai da martani ba, kuma suna kira ga Iran. An yi waya tsakanin wato shi prime minister na ƙasar wato Qatar da kuma shi Abbas Araghchi, inda yake cewa to su me suka yi? Ai ba su ba da sansanoninsu ba, an kai wa Iran attack, me yasa aka kawo masu attack da sauransu? A Saudi Arabia da sauransu duk sun yi wannan furici, duk da mun ga cewa akwai attack da aka kai Cyprus, wanda su Ingila sun fito sun ce sun yi tracing, sun ga ba daga ƙasar Iran aka kai wannan attack din Cyprus ba, amma suna tracing su gani, amma mai yiwuwa daga ƙasar Lebanon aka kai wannan attack din. So ya nuna kenan watakila some of the attack da ake kaiwa ba lalle bane Iran take kaiwa, ko kuma akwai proxy na Iran, ba wai lalle bane daga Iran suke to, saboda su Hezbollah sun shigo ciki, Houthi sun shigo ciki, da sauran militia na ƙasar Iraki wanda suke backing din Iran duk sun shigo cikin wannan yaƙi. Sannan kuma akwai wani dalili da ita a ƙasar Iran ta fito ta ce to za ta kai wannan attack din a wannan cibiya. Ta san duk duniya babu wurin da Isra'il ba ta so a kai mata attack shine wannan nuclear din, wannan Dimona din. Duk duniya kuma wuri ne wanda ke an yi ittifa'in, masana sun ce wuri ne wanda ya fi kowane wuri kariya a duk duniya, the most protected site in the world. Muhimmancin da suka ba wannan Dimona kenan. A nan ne zaka gane nan suke da Arrow 1, nan suke da Arrow 2, nan suke da Arrow 3, nan suke da David's Sling, nan suke da Iron Dome, nan suke da Iron Beam, sun duk a wuri ɗaya. To nan ne zaka gane wuri ne mai muhimmanci a gare su. Sannan kuma Iran ta taɓo wurin. So wannan sun san cewa in har suka taɓa sabon supreme leader, Iran tana da capability ɗin da za ta yi striking a wannan wuri, kuma ta san wannan wuri. Duk da yaƙi da ake, ba a kai wannan wuri. Kun sani, wato in ana yaƙi ba a kai inda nuclear ka yake. In aka fara kai inda nuclear ka yake, to zai yake dai koma nuclear, saboda ita Israel tana da wani doctrine na nuclear internet da take cewa Samson option. Wato Samson option, idan ka attacking nuclear site ɗinta ko kuma ka turo mata ka harbe ta da nuclear, ita kuma za ta saki nata sai a nitse gaba ɗaya. So wannan abu ne ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu abin da muke yawan cewa, mu always ba za mu ɓoye abin mu, we are anti ko a ina ne. Ba ma san yaƙi, ba ya haifar da ɗa mai ido, yaƙi bala'i ne. Abin da muke yawan faɗa kenan. Ko me mutum zai faɗa ya je faɗa. Akwai jahilci akan wasu mutane wanda ke wannan, bamu da lokacin waɗannan masu jahilcin, ko kula su ba a yi ko a jiki ba. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa. We continue to say the truth. Za mu ci gaba da faɗin gaskiya ga inda yake, kuma za mu ci gaba da analysis unbiased. Wannan shine. So wannan abu da yake faruwa kenan. Akwai ita America ta so dan wato air strike alone ba zai iya haifar da canjin mulki ba. Wannan har-haren alone a tarihi ya nuna ba zai. Ko Saddam Hussein da suka yi haka, sai da suka hada da Kurdawa, suka hada da ban a lokacin akwai militia na Almahadi Brigade da Kurdawa da sauransu. America ta hada kafin suka ruguza Saddam Hussein. Wannan yanzu mun ga America tana so ta hada da Kurdawa a ƙasar Iran. Abin da na faɗa kenan. Wannan yaƙi zai iya tayar da 'yan ƙayan baya na 'yan aware na Kurdawa na ƙasar Iran su shigo cikin wannan abun. Tuni CIA ta fara arrangement, ta backing ɗinsu, ta ba su abu, sai support ɗinsu su shigo Iran su fara ƙaddamar da abubuwa. Matsalar yaƙi kenan, ba iya wai kai misali Iran da Israel da a'a, to akwai kuma akwai 'yan ta'adda na a ƙasa, ga 'yan aware, ga 'yan waye, su Kurdawan nan, 'yan PKK, 'yan PJAK, 'yan waye. Duk na yi wannan video ɗin duka na yi, wanda ke kuna ganin exactly abun yana unfolding kamar yadda ne analysis yadda na faɗa, wanda ke duk da duk wannan gaba ɗaya a tattara, bai kamata a zo wannan gaba ba, wanda ke da tuni an samu sulhu. Duk da ita Iran ta yi ƙoƙari a samu sulhu, amma ita America is bent on regime change, wato a canza mulki da sauransu. To wannan abu da ke faruwa kenan. Allah ya kare, kuma Allah ya taƙaita wannan yaƙi, Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah ya kawo ƙarshen sa. Duk masu cewa ai kaza kaza, wannan kuma su ta shafa, amma Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, kuma Allah ya daƙile gaba ɗaya